ماذا فعل الرئيس بوتين بتمثال الكعبة؟
Ana nuna mana cewa shi shugaban ƙasa na ƙasar Rasha ɗinnan, Vladimir Putin, mutum ne ya kasance har abada baya adawa da musulunci da musulmi, har ma yana kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka musanta ƙasashen Turai, yan uwansa idan suka musanta ko wasu jaridun yankin su idan suka musanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi yana kare Annabi da musulunci. Shine dai a taƙaice ake faɗa, ana cewa lam yu'adil islam alal itlaq. Shi lalle shugaba Putin ya kasance baya adawa da musulunci kowace hanya. Ya ba wa musulmi da kuma malaman musulunci a cikin ƙasar Rasha 'yancin su, cikakken 'yanci. Shi yasa ma aka ce za ka samu a cikin ƙasar Rasha, za ka samu masallatai, masallatai, manyan masallatai, za ka samu har 6,000. To wannan yana nuna cewa lalle baya adawa da musulunci. Ƙasashe ba ƙasashe ba ne na musulmi, ƙasa ne ba ƙasar musulmi ba tukun za ka samu masallaci 6,000. To kaga wannan yana nuna cewa baya adawa da musulunci. Sannan kuma ya ce ya taɓa jagorantar buɗewar babban masallaci na ƙasar Rasha, har ma ya kira shugaban ƙasa na Turkiya suka jagoranci buɗewar wannan masallacin. Sannan shugaba Putin ya kasance yana ba da kyaututtuka ga shugabannin musulunci idan suka zo ƙasansu, yana ba su kyautan Alkur'anul Karim saboda girmama Kur'ani da musulunci, yana musu kyautan Alkur'ani. Sannan shugaban ƙasa na ƙasar Rasha ya taɓa ziyarar ƙasar Qatar, ƙasar Qatar, ƙasashen daular Larabawa kenan. Ya ba wa shugaban ƙasa na wannan ƙasar, wato ya yi drawing na Kaba. Idan za a gani a wannan bidiyo, akwai wani akwati ana budewa, za a ga Kaba da kamar mutane suke ɗawafi, wanda an ƙawata shi. To kaga yana ɗauke da, kaga haka yana ɗauke, ba ƙaramin kuɗi aka sa a cikin wannan drawing ba. To ya ba wa shugaban ƙasar Qatar kyauta. Haka ma ya sake taɓa ba wa shugaban ƙasa na Iran kyautan Kur'ani, wanda yake Kur'ani ne ya fi daɗewa a duniya. Aka ce tun zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu, a zamanin sa aka rubuta wannan Qur'anin. Ya taba ba wa kyautan wannan Qur'anin shugaban ƙasan Iran. Sannan kuma shugaban ƙasa Vladimir Putin na ƙasar Rasha ɗin nan ya ce zai makaranta Alkur'an, sannan zai tsagulo wasu ayoyi a cikin Alkur'ani, yana tsagulo wasu ayoyi, yana kafa hujja akan wasu abubuwa, yana wato yana goyon bayan abubuwa. Kamar misali, Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Allah ya ce ku taru ku riƙe igiyar Allah, ma'ana ku riƙe addinin Allah, wala tafarraqu, kar ku rarrabu. To irin wannan ayan ya ce yana burge shi, yana son shi, yana tsagulowa yana karanta su. Sannan shugaban ƙasa Putin, aya na biyu yana cewa: "Qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin." Allah ya ce: "Qatilu fi sabilillah", ku yi yaƙi, ku yaƙa, fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku kuma ku yaƙe su, ku yi yaƙin fi sabilillah, wala ta'tadu, kada ku wuce gona da iri, kada ku wuce gona da iri, wala ta'tadu, kada ku wuce gona da iri, wala inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah har abada baya so masu ƙetare iyaka, ba su wato ta'addanci. To kaga wannan ayar ya nuna cewa musulmi ba masu tsokana bane, sai an tsokane su tukunnan suke ramko. To wannan yana burge irin wannan ayoyi. Sannan kuma lokacin da aka yi drawing ɗin ƙasashen Turai irin su Denmark suka yi drawing ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban ƙasar Rasha ya ce ya kasance lokacin da shugabannin musulmi, shugaban ƙasashen Larabawa suke shiru, ya ce fi sumti wa sukut, a wannan lokacin suna shiru, ba su faɗi komai ba. Amma zahirin a bayyane shugaban ƙasar Rasha ya fito ya caccaki wannan abin da aka yi, ya nuna inkarinsa, inkari mai tsanani. Hatta ma shugaban ƙasar Rasha ɗinnan Vladimir Putin ya ce ya kasance wato yake cewa a wannan lokacin da aka yi wannan a drawing ɗin, yana cewa wannan wai ba wai 'yanci ba ne, a bal inna ish'alu fitnatin, ya ce wannan kawai kunna wutar fitina ce, ba 'yanci ba ne zai sa a yi wa Annabi haka. Wa hazara yaqulu anna sahafiyatan, ya ce har ma yana gargaɗi da wato yana gargaɗin 'yan jaridun ƙasarsa, ƙasar Rasha, ya ce duk wanda ya koma da irin wannan drawing ya buga shi a jaridarsa, ya ce to zai fuskanci mummuna ko hukunci mai tsanani. A kowanne al'amarin musulunci da musulmi, Lalle yana tashi shugaban ƙasa, kamar yadda mai bidiyo mai bayani yana cewa, a kowanne al'amarin musulunci da musulmi, shugaban ƙasar Putin ya kasance yana fitowa yana taya su murna. Al'amari wanda yake na ban mamaki daga cikin al'amuransa, yace wujudul mushaf fi maktabi Putin, lalle wato samun Alƙur'ani a cikin ofishin shi Vladimir Putin. A ofishinsa akwai Alƙur'ani, kullum yana dubawa, in ya samu, in ya shiga ofishinsa yana duba Alƙur'ani, sannan kuma har ma yana karanta Alƙur'ani, wa yufakkiru fi, yana ta yin tunani. Haka ya kasance. Wa kana Putin yaqulu lan yasma li ahadi bi nashr fitna. Har ma ya kasance shi Vladimir Putin yana cewa bai bawa dama kowanne mutum, kowa a cikin ƙasarsa a yaɗa fitina, bai yadda ba, wato fitinatul muslimin, a fitinatul islam wal muslimin, bai yadda kowanne mutum ya zo da wani abu don kunna fitina a tsakankanin musulmi da musulunci ba, baya yadda. Vladimir Putin yana cewa shi fa musulunci wani yanki ne daga cikin yankunan ƙasar Rasha, saboda haka ba zai taɓa bawa wani dama ya kunna fitina ba a tsakankanin musulmi da wasu mutane. Haka ma Vladimir Putin ya kasance wato yana cewa lianna Rusiya lam ta'rif al-hurub ad-diniyya fi tarihiha, yace domin ce ƙasar Rasha bata taɓa sanin yaƙi irin ta addini ba a tarihinta, saboda haka ba zai taɓa bawa wani dama ya zo da wani fitina na addini ba. To dai wannan a taƙaice ne na tsagulo wancan bayanan. In na ce kowanne, kaga shi ma da ya yi bayanin ya ɗauki minti 7. Idan na ce kowanne bayaninsa zan ɗaukan yi ma bayani, to kaga lalle zai ɗauki mintuna da yawa. Shi yasa na tsagulo, na tsagulo, na tsagulo dai abubuwan muhimmai daga cikin zantuttukan shi, shi yasa nake wannan abin. To da taƙaice, Vladimir Putin mutum ne shi wato yana nuna cewa baya adawa ga musulunci, baya kuntatawa musulmi, haka dai a kasansa. Fatan da muke yi shine mu kuma fatan mu da'ima ya zama to Allah ya wafaka shi, Allah ya dasar da shi ya karɓi addinin musulunci. Wannan shine fatan mu a taƙaice.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To kenan.